بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Al'umman duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan channel mai girma, channel mai girma mai albarka. Channel da muka ci gaba da sabawa fito da manya-manyan asirai mujarrabai, mujarraban laƙani fitattu daga cikin fitattun laƙani albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan karan dai gaskiya mun sa harkar mallaka a gaba. Muna ta fita da sirri na mallaka, to abubuwan ne muka ga sun haɗu, sun cakuɗe, sun dagule. A rana mutum aƙalla kamar mutum 100 su kira mu ko su mana magana a WhatsApp, yawanci za ka ji mallaka mallaka. Saboda abubuwan ya dagule, maza suna cikin tashin hankali da matansu ko da 'yan matansu, mata suna cikin tashin hankali da samarikansu ko kuma mazajen aurensu. Kowa burinsa a yi masa ba zai maka ba, kuma a wannan lokacin hannun dama ne yake cuɗan na hagu, na hagu ya cuɗi na dama. In ba haka ba, ba za a taɓa zaman lafiya ba. To shine gwanda wani kuma laifin wani ne da kanshi to a cikin su. To albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mun fito da hanyoyi daban-daban wanda za a samu zaman lafiya. In matarka ce take yawan damun ka, kuke yawan faɗa, za ka iya mallakanta. In mijinki ne yake yawan damun ki, za ku iya yin kuke faɗa, to za ki iya mallakan shi dan a samu zaman lafiya. Yawanci mujarrabin mata gaba ɗaya dan a ba mu ce gaba ɗaya ba. Yawanci dan a samu zaman lafiya suke mallakan mijinsu, wallahi ba dan su cutar da su ba. Yawanci a kaso 100 za ka samu kaso 70 ko kaso 50 dan su zauna lafiya ne, ba dan su cutar da su ba. Wata za ta ce maka, "Malam, ba abin da na rasa a gidan mijina, ci da sha da sutura, amma ba kwanciyar hankali. Ba kwanciyar hankali, kaga ba magana kenan." To Allah Ubangiji, wani kuma zai ce ma yana da mata kaza amma ba kwanciyar hankali, ya rasa yanda zai yi. To don haka 'yan uwa, a ci gaba da haƙuri, wannan aiki ne ko mace ko namiji kowa zai iya yi daga ciki insha Allahu. Yanda muka rubuta wannan hatimi hakan nan za ana rubuta shi akan allon ƙarfe ne, ana sa wannan ana rubuta shi a allon ƙarfe ne. Eh, ƙwarai da gaske ana samun awan shamsu ko magrib. Eh, awan magrib da yafi. Eh, awan shamsu ko ƙamar. Eh, ƙwarai da gaske shamsu ko ƙamar. Eh, amma ai bugun a buga wannan hatimi akan allon ƙarfe ne guda uku. Ya samu garwashin wuta kasko uku, sai a ɗaɗɗora wannan hatimi a kai. Ana sa kitson kasa da kitson kasa ake shafawa a jikin wannan hatimi. Bayan an zana wannan hatimi a jikin allon ƙarfe, sai a samar kitson kasa. Tunda allon yana kan wuta, kaga kitson zai narke, zai mamaye hatimin gaba ɗaya. Sai a rinƙa lazimin innahu ala raja'ihi laqadir allon farko. Allon farko, kasko na farko aka innahu ala raja'ihi laqadir, kasko na biyu za ka yi laqadiran ala raja'ihi innahu. Kasko na uku, na biyu, na farko za ka yi innahu ala raja'ihi laqadir 3313. Na biyu za ka yi laqadiran ala raja'ihi innahu 3313. Na huɗu, na biyu kenan. Na uku kuma za ka yi innahu ala raja'ihi laqadir, innahu ala raja'ihi laqadir ɗin za ka sake 313. Da niyyan Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya daidaita ku, Allah ya mallaka maka wannan matar taka ko budurwarka abokiyar fitinanka. Kai wannan ko budurwa ce take baka wahala, ba ta sauraron ka, ba ta ɗauke ka da muhimmanci ba, in ka aikata wannan sirri za ka sha mamaki albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko budurwa ce take baka wahala, za ka samu nasara a kanta 100%, za ka samu galaba. Wannan aiki ana yin shi tsawon kwana 3 ne kawai kacal. Kwana 3 ake ana yin wannan aikin. Yau in kai, gobe kai, jibi kai. Eh, awan da muke magana shine a samu awan 12n dare, sannan duk mai bacci ya yi bacci, ko 12:30 lokacin muke so a shiga aikin nan. Rana na uku za ka yanka zakara, zakaru mata guda biyu, namiji ɗaya. Rana na biyu za ka yanka zakaru maza biyu, na mace ɗaya. Rana na uku za ka yanka zakaru ne mata guda uku zalla, kaji mata guda uku jajaye. To insha Allahu za a samu yanda ake buƙata a cikin wannan sirri albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga zaran ka yi wannan kwana 3 shikenan aiki ya ƙare. Insha Allah za ka sha mamaki. Amma duk ran da za a yi aikin nan sai an ɗiga wannan kitson akan wa'annan hatiman da suke kan allon ƙarfe insha Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, ya ba mu nasara saboda manzon Allah. Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu.